Alhadisu samina ashara, hadisi na 18. Ana Abi Dharr, an karbo daga baban Zar, Jundubi bin Junada, Jundubi dan Junada, wa bi Abdurrahman, da baban Abdurrahman, Mu'azu bin Jabal, Mu'azu dan Jabal, radiyallahu anhuma, yadda Allah tabbata a gare su, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: Ittaqillaha haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance, wa atbi sayyi'atil hasanata, ka biyar da kyakkyawan aiki akan mummuna, tamhuha, sai ya shafa mummunan, wa khaliqin nasa, ka zauna da mutane, bi khuluqin hasani, da ɗabi'u masu kyau. Rawahu Turmuzi, Turmuzi ne ya rawaito wannan hadisin. Wa qala hadisun hasanun sahihun, wani kuma suka ce hadisi ne mai kyau ingantacce. Wa fi ba'd nusakh, a cikin wasu littattafai, hasanun sahihun, mai kyau ne ingantacce. Mufradatul hadis, ɗaiɗaikun kalmomin da za a fassara ma cikin wannan hadisin: ittaqillah, ikhshallah, ka ji tsoron Allah, tamhuha, tuziluha, ta gusar da ita, atbi, alhiq, ka sanya, khaliq, ta'amal ma'a, kai aiki tare da. Sharhul hadith, bayani akan wannan hadisin. Yurshidna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana shiryar da mu ko yana mana nuni ila dariqil ladhi, zuwa hanyar da yuwassiluna ila mardatillah, da ta sadar da mu zuwa yardar Allah, wal budi an gadabihi, da nisanta daga fushinsa. Wa yakunu hada, wannan yana kasancewa ne bi taqwallahi tabaraka wa ta'ala, da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, wal khudu'i li azamatihi, da kankan da kai dan girmansa. Fa taqwallahi, shi tsoron Allah, wiqayatun min azabillahi, rigakafi ne daga azabar Allah. Kama husna rasulul karim, kamar yadda manzanmu mai girma yake kwadaitar da mu alal amali salih, akan aiki na gari. Faman fa'ala sayyi'atan, wanda ya aikata mummuna, summa attabi'aha, sannan ya biyar da mummunan, bi amalin salih, da aiki na gari, min salatin, daga sallah, aw sadaqatin, ko sadaqa, aw kalimatin ɗayyibatin, ko magana mai daɗi, gafarallahu lahu, Allah sai ya gafarta masa. Wa maha sayyi'atuhu bi rahmatihi wa afwihi, sai Allah kuma ya goge mummunan da rahamarsa da afuwarsa. Qala ta'ala, cewa Ubangiji madaukakin sarki ya ce: innal hasanat, cewa kyawawan ayyuka, yuzhibna sayyi'at, suna tafiyar da mummuna, suna gusar da su. Wastamirul hadis, hadisin ya ci gaba, fi tawjihatihi nabawiyya, a cikin abin da annabinmu yake fuskantar da mu, wa yaktatimuha, da yake cika ta, bidda'awati, zuwa kira, ila husnil ma'ashara, zuwa kyakkyawan mu'amala, wa ɗibul mu'amalati ma'al gairi, da daɗin mu'amala tare da wani. Wa dalika, wannan, bitahalli bi akhlaqil islamil hamida, yana halatta ne ga ɗabi'un musulunci ababen yabo. Wahiya, ita ce, alhisanu ila alfuqara, kyautatawa zuwa ga marashi ko talaka, wa ziyaratul marda, da ziyartar mara lafiya, wa kafful adha, da kawar da cuta, wa musa'adatul marda, da taimakon mara lafiya, wa musamahatul musii'in, da sauƙaƙawa masu rauni, wal islahu bainal mutakhasimina, da shirya mutanen da suka samu saɓani, wa mu'asharatin nasi, da mu'amala da mutane, bi hilmi, cikin sauƙi, wa tawadi, da ƙanƙan da kai. A durusul mustafadatu min alhadis, abin da an fa'idanci da shi daga cikin wannan hadisin: al'awwal, na farko, alkhawfu min Allah, tsoron daga Allah ne, qurbatun, kuma kusanci ne, wa himayatun min al-khadaya, kuma yana hani da zuwa aikata mummunan laifi. Athani, na biyu, alhasanatu, kyawawan ayyuka, duhuratun, tsarkaka ne, wa mahawun lisayyi'at, kuma suna goge munana. Athalis, na uku, husnul ma'ashara, Kyakkyawan mu'amala, min kamalil Islam, yana daga cikin cikar musulunci. Arrabi, na huɗu, al-islam, musulunci, yuqawwil alaqatul insaniya, yana ƙarfafa alaƙar mutuntaka. Alkhamis, na biyar, almuslimul haq, musulmi na gaskiya, yuhasibu nafsahu, yana wa kansa hisabi, kulla lailatin, kowane dare kafin ya kwanta. On the authority of Abu Dara, Jundubi bin Junada, an Abi Abdurrahman, Mu'ad bin Jabal, may Allah be pleased with him, that the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, "Have taqwa, fear in brackets, of Allah wherever you may be, and follow up a bad deed with a good deed, which is wipe it out, and behave well toward the peoples." It was related at Tirmidhi, who said it was Hassan good in bracket hadith, and in some copies it is stated to be Hassan Sahih hadith.